نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatun littafinmu na Kitabut Tauhid a cikin littafin Jami'u Mutuni Tauhid wal Aqida, muna darasi na 9. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijira 1444, 3 ga watan 2, 2023. Babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im, babun da ya zo a cikin tawaida da layu, saka laya da kuma tawaida, tofi da laya, a sha a shafa ko. Ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Nan malam bai yi hukunci ba, ya ce mina shirki ko mina tauhidi ko ja'is ko haram ko mubahi ko wajibi, sai ya shiru saboda akwai tafsili akan nau'in ruqa da kuma nau'in tama'im. Laya, malam zai gaya mana hukuncin laya ta kasu kashi uku. Akwai laya ta shirka akbar, akwai laya ta shirka asgar, akwai kuma laya ta haramun, akwai kuma wacce aka yi saɓani tsakanin magabata. Za mu ji dalilin da ya sa malamai suka ce a fita sha'anin laya gaba ɗaya tare da wannan tafsili. Sannan shi ma ruƙa akwai tofi na Alƙur'ani, akwai tofi na hadisi, akwai kuma tofin alatsi ne. To shi wannan shi yasa malam shi ma bai tsaya yayi tafsili akan nau'in tofi, shi yasa sai bashi a buɗe, sai mun shiga cikin babi ɗin za mu ji hujjojin da malam zai dogara da su. A cikin wannan babi malam ya kafa hujjoji guda shida. Za mu ga hujjojin malam guda shida ne wanda zai kawo mana dangane ga abin da ya shafi ruƙa da tama'im, babin tofi da kuma layu. Fi sahih, malam ya ce fi sahih, yana nufin Bukhari da Muslim. Wanda hadisi da malam zai kawo, Imamul Bukhari ya doshi mai lamba ta 3005, ma Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 2115. Shi yasa bai ce rawahul Bukhari wa Muslim ba, kawai sai ya ce fi sahih, yana nufin Sahihul Bukhari wa Muslim. An Abi Bashir al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare, in ba sahabi ba waye sai ya ce muna tare da manzon Allah Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum. Yace mun kasance tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd asfarihi, a cikin shashin tafiye-tafiyensa. Tafiye-tafiyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kashi huɗu ne. Akwai tafiya zuwa aikin haji, akwai tafiya zuwa umara, akwai tafiya jihadi, akwai kuma tafiya na kasuwanci da yayi. Su kenan tafiyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an ka cire tafiya Isra'i da kuma tafiya hijira. Waɗannan su ne dangogin tafiyoyin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Arsala rasulan, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya aika ɗan saƙo, Allah ya baƙi ƙayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qilalatin illa quti'at.
Annabi alaihi salatu wasalam ya aika ɗan sako cewa kada ya bar wani ƙiladatun, wata laya ko wani rataye wanda ake ratayawa a wuyoyin raƙuma, ana tsare su daga baki, saboda ido yana kashe raƙumi, yana kashe saniya, maye yana kashe saniya, yana kashe raƙumi, yana kashe dabbobi, har jakuna ma. Saboda haka shi yasa sai su dinga sa musu fatar kura ko fatar wani damusa ko wani dai kulumboto, sai a ɗaura masa a wuya saboda wai a tsare shi daga wannan mugun idan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da tauhidi dan ya kori shirka. Shi yasa sai ba da sanarwa, duk wanda aka ga wani rataye na laya ko wani rataye na tsiba-tsibai a wuyan raƙuminsa, to a cire shi. Min watarin, suna yin sa ne da jijiya. Akwai jijiyar da ake kira tsarkiya, wacce ake sa a jikin mandiri da talle, kuma ake sa ta a jikin ganga, tana ƙara ma gangar zaƙi. Wanda tallen da aka sa masa tsarkiya ko mandirin da aka sa masa tsarkiya, to ko kuma abin kiɗa aka sa masa tsarkiya, to yana ƙara zaƙi. Ita wannan tsarkiya wata jijiya ce a jikin raƙumi ko saniya, ana cire ta sai a yi ita ake sawa a jikin baka. Kun san baka yana sa masa igiya ko? To wannan igiyar asali da wannan jijiyar ake yi, shine ake kiranta watarin, watar ake kiranta watarin, tsarkiya. Auki ladatin, ko kuma duk wani rataye da ya gani a wuyan raƙumi, ba sai na watarin ɗin ba, illa quti'at, ya ce kada a batta sai an cire ta, a cire. Da haka sai mai shele shele, ya ku jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanar da ku, duk wanda ya san ya rataya wani rataye a wuyan raƙuminsa, to ya tsinke shi. Haka wanda ya rataye a gidansa, duk wani rataye da ake yi, akwai abin da ake ratayawa a jikin yaro, shi ma don a tsare shi daga baki, a tsare shi daga ido, a tsare shi daga kambun baka ko kandun baka, ko kuma a sa a jikin gida don tsari da barayi. Laya dai ba inda ba ta shiga. Akwai layar jikin mota, akwai layar da ake ma sa ta a ƙarƙashin fulo, ita layar ƙarƙashin fulo ne masaukinta. Akwai layar da kuma ake sa ta a ƙarƙashin inda za ka zauna ma, in kana kujera sai a ce ka sa ta ƙarƙashin kujerar. Akwai kuma wacce za a ce ka sa ta a mota can ƙarƙashin taya ko a jikin babur, ko wacce za a rataya a gida. Duk dai wani rataye-rataye na kambu ko na guru ko na laya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi umarni da a tsinke shi. To da tauhidi ya zo, sunna ta zo, yanzu a koyawa mutane addu'a, a koya musu tofi, ya isa. Shi yasa lokacin da Labid bin Asam al-Yahudi tare da haɗin kan wasu manyan Yahudawa suka ce lalle tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasa kashe shi ta kowace hanya, sun shirya hanyoyi da suke son su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Hanyoyin nan sun kai guda bakwai, ba wanda Allah ya ba su nasara. Hanya ta farko, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suratul Hashar ta sauka akan Banu Nadir, to akwai wasu sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su su je su wani aiki, wani assignment da ya ba su, sai suka gaba da wasu mutane guda biyu, sun ɗauka kafirai ne, su kuma ashe kafiran ne, amma manzon Allah ya ba su amana, ba su sani ba sai suka kashe su. Da kuma sun yi kuskure, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai biya diya. To a ka'ida a zaman Madina, cikin wasiƙar Madina ko dusturin Madina, an yi cewa idan yaƙi ya faɗawa musulmi, Yahudawa za su taimake su, kamar yadda in yaƙi ya faɗawa Yahuda, musulmi za su taimake su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je unguwarsu, su kuma unguwarsu tana kusa da Quba, ita kuma Quba tana da ɗan nisa tsakaninta da Madina, ta kai kilomita 10 daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zama sai ya je unguwar Yahuda yake gaya musu, akwai sahabbanmu guda biyu da suka kashe wasu bisa kuskure, to za mu biya diyar mutanen. To haka yadda zaman tare ya ce, ku ba mu taimakonku sai mu saka a cikin abin da za mu biya. Sai suka ce suna zuwa, bari su shawara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi gindin wani garu wajen wani dakali sai ya zauna. Da suka je sai suka ce, to ai mutumin nan fa so muke mu kashe shi, yau gashi ya zo unguwar mu arha.
A sa wani ya hau sama ya jefa mar dutse aka kawai ya mutu, sai mu ce kuskure aka yi, in ya so shi a biya tasa diyar. Sai Allah ya wahayi ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu da suka shirya. Sai manzon Allah ya tashi daga gurin. Shine dalilin saukar suratul hashari, aka kori Banu Nadir. Sannan akwai yunkuri da suka yi na biyu, shine suka ce mu shirya wa mutumin nan wani zagon ƙasa ko maƙarƙashiya, shine mu gayyace shi mu ce ya zo a tattauna tsakaninmu da shi. Da haka suka gayyato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya zo da mutum 30, su ma su zo da mutum 30, a haɗu a wani gurin da ba nasu ba ba namu ba, a je tsakiya. Su da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da mutum 30, su ma suka zo da mutum 30. Sai suka koma gefe suka ce to mu da mun yi niyyar kashe shi ne a wannan gurin, ba wai musulunta za mu yi ba, amma mutum 30 sun yawa, duk 30 ɗin nan ba za su yadda taɓa shi ba sai sun mutu. Mu ce masa taron ya yi yawa, a ba da mutum shida shida sai a rage yawansu. Sai suka ce mutanen da ka zo da su sun yi yawa, ka ba da mutum shida, ba da mutum shida, su koma gefe su tattauna, idan addinin ki gaskiya ne sai mu bi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan shawara. To a cikin garin akwai wata mata tana cikin Ausu ko Khazraj, sai ta ji ana mitin cewa wannan mutum shida da ake son a ware, kowa an saka wuka a cikin guba an bashi ya soke ta a jikinsa. To idan an koma gefe su yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan wuka su samu su caka masa. To da ta ji labari sai ta aika ma wani daga cikin mutanen Ansar cewa a sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Yahuda suka shirya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an fasa zaman, sai kuma ya sanar da sahabbai abin da waɗannan Yahuda suka kulla. Duk da wannan musu daddara ba, sai da wata mata ana kiranta Zainab, mata wanda daga cikin Yahuda da ake kiransa Ibnu Mashkam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Khaibar, sai ta dafa akuya, sai ta mulke ta da guba, ta sa mata sammu. Sai ta zo ta gaishe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce na ji an ce an yi bako, shine muka kawo masa dan abin tabawa. Annabi ya ce mun gode. Ya gutsiri naman, ruwaye sun zo da yawa. Wata ruwayan an ce ya ci, wata ruwayan an ce ya sa baki, sai ita naman ya yi magana, ya ce kakka ci, akwai sammu a jikina. To akwai wani sahabi, Bishir ne ko Bashir, suna tare, shi da ya ci nan take ya mutu. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka kira ta, ya haka? Ta ce da gangan na shirya haka, in ƙarya kake in kashe ka, in kuma gaskiya kake na san Allah zai tsare ka. A wata ruwa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame ta. Da duk da haka ba su gaji da wannan ba, sai da suka ɗauko wani shi ma wani ɗan tauri, suka ba shi maƙudan kuɗi cewa ya zo ya kwanto a cikin masallaci ya nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi. Shi ma wannan da Allah ya tada wannan ballin. To ƙarshe sai suka nemi wannan Labid bin al-A'sam al-Yahudi, suka ce ya je yawa Annabi tsafi. Ƙwararren matsafi ne, ya ƙware irin abu da ake kira wato black magic, baƙin sihiri wanda ake kashe mutum da shi. Sai ce ai ba zai a irin wannan sihirin ba sai an samu wani abu na jikin mutum, ko gashin kansa ko farcensa ko rigar da ya sa. Da aka sai aka je aka samo kum ɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gasussukansa, sai aka kai masa. Shine ya je wannan, yana da yara mata waɗanda da su yake sihirin, shine wa min sharrin naffa thati fil uqadi, da sharrin masu tuf tuf a jikin kulli, ana karanta sunan aljanu ana tofa, suka yi kulli guda 11. Aka je wata rijiya can ƙasar rijiyar, aka hada da abubuwan kumbuloto ɗin mahaɗan, aka je aka binne. Ruwan rijiyar sai da ya koma kamar na lalle. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sihiri bai masa tasiri ba, sai alamomi da ya gani. Da haka sai Allah ya aiko Jibrilu da suratul Falaki da suratul Nasi. To shi yasa ya ce mata awwaza muta'awwidhin bi mithlaihima. Duk wata addu'a da zaka yi Allah ya tsare ka daga sharri, bai kai ka karanta Falaki da Nasi ba. To daga sahabbai suka ji wannan hadisi, duk wani mai wani dan fahaminsa da kundinsa, duk sai aka kona kundaye ga baki ɗaya, aka dogara da Falaki da Nasi. Yasa in kana da Falaki da Nasi, baka da buƙatar laya, baka da buƙatar guru, baka da buƙatar kambu, baka da buƙatar komai. Falaki da Nasin nan ta ishe ka.
In ka iya sarrafa Falaki da Nasu ta ishe ka. To ya ke sarrafa Falaki da Nasi? Shine ana sa ta a sallolin farilla biyar. Bayan sallolin farilla biyar kowanne ana karanta qul huwallahu ɗaya, Falaki ɗaya, Nasu ɗaya, Ayatul Kursiyu ɗaya. Wannan ana yi ne liddafa, don tunkuɗe musifa, wal jalab, da jawo alheri. Sana cikin zikirin safe da yamma kowanne ana saka qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasu uku. Zikirin yamma qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasu uku. Sannan za a kwanta bacci ana yin qul huwallahu da Falaki da Nasi, qul huwallahu, Falaki, Nasi, a tofa a hannu, a shafe jiki, a kuma karantawa, a shashafe wuya zuwa baya, a shashafe zuwa kafa. Tunda wannan aya ta sauka, babu kuma wani wanda ya taɓa yunkurin kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hari ta hanyoyin tsafi ko sihiri ko baki ko kambun baka. Allah ya tsare shi gaba ɗaya. Saboda haka sai ya zama Falaki da Nasu ta ishi musulmi. Ba ka da bukatan wani ya ce maka ga wata laya ka ɗaura a ƙugunka, maganin tsari ce ko maganin kaudabara ce ko maganin kaza ce ko tana tsara kaza. A'a, kawai ka karanta Falaki da Nasu ka shafa hannunka ka tofe jikinka, ya ishe ka. Duk wata musifa Allah zai tare maka ita.
Ba da lada.
Sannan za ku ga kuma hatta a cikin salloli za ku ga cikin wutiri ai qul huwallahu da Falaki da Nasu ake yi can ƙarshe, saboda ita ce ɗin ne. Qul huwallahu nan dai da Falaki da Nasu ka riƙe su da kyau. Kuma ka ga magana Allah ce, ba wata magana kuma da za a amfani da ita ta kai tasiri kamar maganar Allah. To wannan shine hadisi na farko, hujja ta farko da malam ya kafa cikin hujjoji guda shida, wanda kun ga a ciki ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a tsintsinke tsarkiya da layu da guraye da kambu da aka sanya a jikin dabbobi domin nema musu tsari, in ya so a yi musu addu'a. An Ibn Mas'udin radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul inna ar-ruqa wat-tama'ima wat-tiwalata shirkun. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wannan shi ma hadisi ne wanda ya zo Imam Ahmad ya rawaito shi mai lamba ta 3604, Abu Dawud mai lamba ta 3883, Shek Albani ya inganta cikin Sahihul Jami mai lamba ta 632. Cewa daga Abdullahi dan Mas'udi ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innar ruqa, hakika tofin alatsi ne, ba kowace ruqa ba. Ya ce la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. Idan ruqa sunan Allah za a karanta, mutum ya zo yana maka ruqa sai ka ji yana karanta qul huwallahu yana tofa maka, ko yana karanta suratul Baqara yana tofa maka, to wannan ruqa ce shar'iyya. Amma ka yana ya dausa ya ilu, ya dandaka ya ilu, ya farta ya ilu, far far fatar fat, to kaga sai ka jiyo ka dunkula hannunka ka nemi bakin da ke fitar da wannan din. Na'am. To shi yasa ya ce to kaga wannan ruqa ce ta Alqur'ani, la ba'sa biha. Wattama'im, layu kuwa kamar yadda na gaya muku laya kala kala ce, kowace kabila da irin layarta. Akwai layan ma da idan mutum ne a ciki, mutum za a danne da ƙarfin tsiya kwakwale masa ido a laya. Yanzu ba duhu, ba duhu da layar zana, ai da idan mutum ake yin ta, da ido idanuwa ma wasu ke haɗawa. Mahaɗinta yana da yawa, ya dangana ga irin wanda ya baka ba duhun da kuma abin da ya ce ka haɗa da ita. Shi bambancin ba duhu da kuma layar zana, shi akwai wanda in ka yi shi kana nan inda kake ba za ka motsa ba, amma ba za a ganka ba. Akwai kuma wanda ba za a ganka ba amma kana iya tafiya. To kaga wannan sai rashin imani. Daga jin mahaɗin kasan mahaɗi ne na rashin imani, tunda sai an yi kisan kai ko sai an ƙwaƙulo idan mutum an yi haɗe-haɗensa. Mahaɗe-haɗen kowanne irin laya tana da haɗe-haɗenta. Akwai kuma layar da za ka ga ba jikin mutum ba ce a jikinta, jikin dabbobi ne. Layar ana haɗa ta ne da ko fatar kura ko fatar damusa ko fatar ayu ko kitsan ayu ko wani mahaɗi, amma ba mutum ba ne, dabbobi ne. Da haka in ka sa wannan laya ɗin, ka sa fatar kura ko fatar damusa ko fatar wata dabba da su matsafan suka ce ga irin fatar da ake buƙata, Sai a je a samo ta. Sannan wata layar ba ma abin ɗin mutum ba ne a cikinta, ba nama ba ne ko fata ko ƙashi ba, a ita najasa ce ma. Wata layar za ka ga cewa najasa za har hada, kamar jini, jinin dabbobi iri-iri, ko kuma kashi ko fitsari ko wani abu, da su ne mahaɗin layar. Sannan akwai layar da kuma wasu saiwoyi ne ake haɗawa, amma sai dai wajen cirar saiwoyin da 'ya'yan itacen da jijiyoyin da sassaƙen za a gaya maka lokutan da za wani a ce ka sassaƙe shi daidai la'asar, wani ka sassaƙe shi daidai faɗuwar rana, wani ka sassaƙe shi tare da sunan kaza, wani ka sassaƙe shi tare da kaza. So da haka sai ka ga gashi itace ne, amma kuma hatsarin abubuwan da za a faɗa lokacin sassaƙarsa, a nan shirkar take. To wata layar ita ce laya ta uku. Wata layar kuma layin ƙur'ani sun fara lokacin da musulunci ya zo, sai kuma aka fara sa ayoyin alƙur'ani. Su ma layoyi masu ayoyin ƙur'ani su ma kashi uku ne. Akwai layar da in ka ga yadda aka rubuta ƙur'anin, kai daga nan ka san wanda ya rubuta kafiri ne, saboda za a yi wani karatun mutsi mutsi mutsi, wani kuma sai a yi shi ƙato ƙato ƙato, kamar hatimin Annabi Yusufa wanda za a rubuta suratu Yusufa. Duk da aka tarar da munjaye sai a mai da shi ƙato, sai a saka sunan wanda za a shanye ko wacce za a shanye ko wacce za a haɗa. Yanzu layin ƙala burbur, ka san ƙala burbur? Ita ƙala burbur, wato mutum da yake son budurwa, sai zan budurwar ta nuna ba ta son sa, to sai je ɗauko wani abu daga cikin shashin abinta, sai je haɗa layar. To duk sanda ya ganta a cikin taro, da ya matsa layar sai ta yi tusa ɓir, da ya danna sai ta dinga ɓir, tana yin tusa ɓir ɓir, yana danna laya ita kuma tana tusa. Ita ce ƙala ɓirɓir. Ita ma laya ce, akwai mahaɗanta. To akwai kuma layar da ake kiranta sagau. Ita sagau 'yan shaɗi da 'yan dambe da 'yan kokawa suka fi yinta. In aka haɗa ta da mahaɗinta, to da ka ɗaura ta, in mutum ya yi haka zai dake ka, sai hannunsa ya sage. To ita wannan ita laya ita ce sagau. Ita ma tana da nata mahaɗan da yadda ake ciro ta da yadda ake haɗa ta. Kun san mahaɗin shine tsiya, haɗi da mahaɗi. To wani mahaɗin za a ce a haɗa da kaza, a haɗa da kaza, a lokaci kaza, da kaza da kaza da kaza. Sannan akwai kuma rufa ido da layin zana, na mana bayanin su ma irin yadda suke. Akwai kau dabara. Ta ma kau dabara laya ce da ake haɗa ta domin korar makiya. Wannan akwai fasa taro, akwai kau dabara. Duk wanda yake neman ka ko yake neman ya cuce ka ko wani waye, in ka haɗa masa wannan laya sai ya neme shi. Haka ka shashantar da mutum, shashatau, ita ma wani haɗi ne na laya ake yi, sai a yi wannan. Akwai irin su kuma baro uwa uba, ita ma laya ce amma katuwa za ka ganta, saboda wani ɗan littafi ne ake layar gaba ɗaya. Wanda suka san al'adarmu ta cikin gari a lokacin takutaha za su ga cewa malamai sukan zauna su yi rubutu, ga mai rubutu, ga mai wankewa, sannan kuma ga mai bayar da bara. Za ka ga an baza takarda haka, an buɗe ta, sai a buɗe, za ka ga wani mai hatimin kan mutum, wani dabba, wani tsatsewala, wani raƙumi, wani kaza, duk an sassaka an rubuta alƙur'ani a ciki. To sai a baka wannan layan, sai ka ba da sadaka, sai kuma ka zagaya wajen mai rubutu, shi kuma ga mai wankewa, sai ka je sai ka tsuguna, sai ka kurɓi wannan ruwan rubutun, sai ka wuce, sai ka yi gidan babban malami, kuma ka je ka leƙa cikin rijiyar gidan babban malami, nan kuma za ka ga taguwar Annabi za ta wuce. Nan ma kuma akwai inda ake ba da sadaka, akwai akai kwalli, in ka kai kwalli sai a yi maka tofi a jikin kwallin, shi ma sai a karɓa abin sadaka. Duk dai abin yana karewa akan abin sadaka ne. Sannan akwai hatimin Annabi Yusufa. Tunda kuka ji an ce Annabi Yusuf, kun san magana ce ta soyayya. Hatimin shanyewa ne, shanya yarinya ko shanya saurayi, wanda shi ma tiwala yana cikin nau'in na wannan. Akwai rataye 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 da ake ma yara saboda gane-gane ko saboda mugun mafarki Ko ana jiya musu tsoron baki ko lokacin yaye. Na san dai ana haɗawa da kajiji, ana yin layar kajiji, ana yin ta azurfa da ta tagulla, kuma ana yin ta wuri, ana sa wuri, ana sa ma kwabo, da kwabo ɗin nan mai huda, shi ma ana sa shi, wajen magani ne shi. Ya ga yaro kamar ɗan gambara, kamar zai shiga ramin kura, wadda ana tsare shi ne daga baki. Akwai kuma ɗaurin baki. Ɗaurin baki shi ma wata laya ce da ake wa mutum in ya sa ta a jiki, to duk wanda ka tambaya abu zai baka, kuma duk wanda ya baka ba zai tambaye ka ba. Ɗaurin bakin biyu ne. Da ka zo ka ce mutum ba ni bashin 100,000, kawai sai ya ɗauko ya baka, ka ɗaura bakinsa, ba zai iya cewa ba zan baka ba. In kuma ya bakan, sai kuma ka ɗaura bakin, ba zai tambayi kuma kuɗinsa ba. Akwai wanda ma a kabari ake haɗo ta, wata za ta kwana a kabari, wata kuma sai an ɗauko na abu ƙasar kabari. Sandan makaho can ƙarshen da yake jangwala a ƙasa na wasu kan je su wanke nan gurin. Aka samu makafi guda 11 aka wanke can ƙarshen sandan da suke dogalawa a ƙasar nan, bala'i ne a gurin ai yadda suka yi tukadi sai a haɗa shi ma akwai marasa imanin da suke yin wani ɗaure-ɗaure da wannan. Akwai birkita kwanci. Shi wannan birkita kwanci idan za a karo ne tsakanin matsafa, ka warware na wani. Kamar wani ya zo ya yi kirari, ya kira sunan aljanu, ya buga wuka a cikinsa ta karye. To kai kuma za ka iya yin tsafin da in ya buga wuka za ta shige, ka karya nasa tsafin, wato kamar tsafin da ke karya tsafin wani. To wannan sai an zo wajen abin da ake yin sa. Akwai kuma ɗan mannau. Ɗan mannau shi kuma an fi yin sa ne a sawa mace. Ana ɗiban fitsarin mace da fitsarin mijinta ko kashin mace ko jinin al'adarta, da shi suke haɗa su yi tsafin. To in mutum ya sa wa matarsa a jiki bata sani ba, da kwarto ya zo sun kwanta da kwarto sai ya makale, sai ya makale a jikinta har sai mai gida ya zo. To shi za ka ji an ce ba zai fita daga wannan makalewa ba sai ya lashi duwawun mijin. Waɗannan abin ne suka fi yinsa, maguza suka fi yinsa. Ma daga baya wasu wanda suke zargin matansu da suna bin maza suka yi musu wannan ɗan mannau ɗin. Don haka duk wanda ya je ya kwanta da ita sai ya makale, sai mijinta ya zo. Kuma mijin nata ya zo ma sai ya karkato maka da duwawunsa kalasa. Akwai kurciya. Shi kurciya in ana son a kore ka da garin nan, kai shahararren malami ne, ko shahararren ɗan kasuwa ne, ko shahararren mai bada magani ne, ko shahararren wanzami, ko shahararren baduku, ka dai shahara a sana'arka har ya zama kana da abokan gaba da suke son su kawo ƙarshen ka. To abin da za su yi maka, sai su yi maka kurciya. In aka yi layar, a jikin kurciyar ake sawa. To abin da za a yi shine kai ƙoƙari ka ga kuciyar, ko kuciyar ta taba ka, ko kuma in ka ganta da ta tashi, in ta yi gabas sai kai gabas, in ta yi yamma sai ka yamma, in ta yi kudu kai kudu, in ta yi arewa kai arewa. To kai da garin nan sai ranar da aka kwance layin nan. Amma an Kano ake son a kore ka daga Kano, aka yi maka kurciya, to kowane gari za ka iya zuwa a duniya, amma da an ce maka Kano, ko an taho a mota sai ka balle ka koma waje, ba ka iya shigowa garin ba. So dama so ake a kore ka da garin, ko a kore ka daga ƙasar ko yankin. To wannan su ma ana yin kurciya kenan. Ina ga mutum an neme shi an rasa, duk sanda kuma yana jin, ana jin labarinsa, an san inda yake, amma ko ba zai iya dawowa wannan garin ba sai ranar da aka kwance wannan wato tsafin. Akwai mazo ƙasa. Wannan shi tsafi ne na matafiya, wanda mutum ya kwanta sai a ɗaure ƙasa. In aka kwanta nan gurin sai a yi ɗauri ko ɗayyu. In aka ɗaure gurin, to duk dabbobi in suka zana wannan abin, suka saka waɗannan layin, to Duk sai ku tabbacin ku a cikin wannan, amma duk dabbar da ta zo, ko maciji ne ko zaki ne ko waye, ba zai iya tsallaka wannan zanen da aka yi ba. To waɗannan madugu irin masu tsare fatake, uban tafiya da suke, uban tafiya ai jagoran kenan. Akwai waɗanda suke su 'yan tauri ne da ake ɗiban su su raka mutane saboda kutta'u tsare masu fashi da 'yan fashi da makami. Akwai kuma a fasa taro. Shi ma fasa taro wani nau'i ne na wato abin nan. Shi kuma in ka yi shi ka sassa, irin in mutum ya kururuwa sai ga mutane sun arce, sun dinga gudu kenan. In ka zo taro ko aka yi gayya kanka, da ka zo ka yi ihu, ka yi kururuwa, sai kawai ga mutane sun arce da gudu. Ka zo nan ka tsaya da ka callara ihu, shike nan, kafin ka ce bai ba kowa a gurin. Na'am. To duk waɗannan abubuwan suna nan kala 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 kala, kowane al'ada da irin nasu. To duk abubuwa ne na tsafi da na sihiri da sauransu. To da ƙur'ani ya zo sai aka yi, sai suka koma kan alƙur'ani, amma alƙur'anin sai ake masa layu kala kala. Akwai wanda ake faro shi ta sama, akwai wanda ake faro shi ta ƙasa, sai a burkita ayoyin. Kaga dai an koma tsafin dai, tunda an burkita alƙur'ani, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Ko kuma wani kaga aya ɗaya sunan aljani ɗaya, aya ɗaya sunan aljani ɗaya, aya ɗaya sunan aljani ɗaya. Ko kuma a mayar da ayoyin su koma hurufa. Me ko a rubuta bismillah rahman rahim, sai a yi ba'un daban, sinun daban, mimun daban, alif daban, lam lam daban, ha'un daban. Sai kuma a ƙirga shi a cikin hisabul jummali, sai a lissafa a ce to kowane harafi yana ɗaukan ma'ana kaza. Kamar alif yana ɗaukan 1, lam yana ɗaukan 30, lam yana ɗaukan 30, haƙuri yana ɗaukan 5. Sai a ce to sunan Allah a lamba 66. To saboda haka sai a yi hatiminsa, sai a zuzzuba wasu lambobi, shikenan sai a ba mutum a ce ya ɗaura. To kaga wannan ya fita alƙur'anin ne aka juya shi aka mai da shi hatimi. Ko kuma a yi hatimin sai a rarraba ayoyin, a yi su a jijjirkice. Akwai kuma wanda zaka ga an yi ayoyin mai gude-gude, kamar bismillah, in aka yi bis bi sai an je can ƙarshe sai a yi sinin ɗin, sai kuma a zo a yi bracket haka, sai kuma aka bi Allahun sai ya tafi, shi ma ya je can ƙarshe sai a yi alam alam alif lam ra ɗin nan na Ar-Rahman, shi ma sai a yi shi, sai aka ja can ƙarshe sai aka yi ra ɗin. Haka ake yin su mataki mataki mataki. Duka waɗannan abubuwan suna nan iri iri, wato duk na tsafi ne. To haka shi yasa malamai suka ce ko da aya za ka rubuta tsuranta, ka karanta, ka rubuta ayatul kursi yadda take, ko ka rubuta Fatiha yadda take, shi ma malamai sun ce haramun ne ka ɗaura. Ba dan alƙur'anin ba, saboda ƙur'ani ya fi ƙarfin a ɗaura shi a wuya a dinga shiga da shi gurin ƙarya da gurin najasa da ban ɗaki. In ma yara aka sawa za su iya najasa ma zai ta iya taɓa shi. Kuma mafi wasu layin duk da alƙur'ani ne a jiki, in ka ganda ake saka su, kai ka san ba a girmama alƙur'ani ba. Yasa malamai suka ce a haƙura da laya gaba ɗaya. Sannan kuma yanzu in ka ga laya a wuyan mutum a cikin wannan kashe-kashen, ba za ka gane wacce ce ba, tunda an riga an sa ta a takarda an ninke, an sa a kafin fata a karama kalla akwai zare, shi ma zaren sai ka iya naɗa laya. Wa ya taɓa naɗa laya nan? Ka ga sai da ake naɗa laya, na tsayin ake fara ko na kwancen? So nawa ake na kwancen, so nawa ake na tsayin? To bayan an yi wannan kuma sai ka kai wa baduku, baduku ya kuma ɗinke. To kaga ɗinkin baduku, sannan ga naɗin zare, gashi kuma an ninke ta a takarda. To yanzu ka ga mutum da laya, wacce ce? Kaga saddu zari'a shine ka hana laya gaba ɗaya. In ka toshe kafar, ba ma wace iri ba, ko ma wace iri ce, a daina ta kawai, a koma karantawa da tofawa, karanta alkur'ani a tofa, ay azkaru sabahi wal masa, A zikirin kwanciya da zikirin tashi, zikirin shiga gida da zikirin fitowa, zikirin kwanciya da zikirin tashi, zikirin yamma da zikirin safe, zikirin shiga banɗaki da fitowa, zikirin shiga masallaci da fitowa, zikirin cin abinci da gama cin abinci, zikirin bayan sallolin farilla. In ka riƙe azkar ɗin nan guda shida, to sun fi laya, sun fi guru, sun fi kambu. Shi yasa Bahaushe yake cewa in ban da tsarin Allah, guru baya magani ko laya. Ko yana cewa mai laya ka kiyayi mai to waye mai zamani. Ashe kaga laya kenan, ka kiyayi Allah in ka sa laya. Akwai kuma da yake cewa layar kaza ba ta magani sai dai kyau. Wace laya ce Bahaushe yake cewa layar kaza ba ta magani sai dai kyau? Layar kara yake cewa ko? Layar kara ba ta magani sai dai kyau. Ma'ana Bahaushe ma yana da maganganu a kan laya, musamman bayan zuwan addinin Musulunci. Wasu ma sun ce ai wato siddabaru aka yi laya, wai ana nufin aya, laya aya. Wato saboda haka kamar yana son ya ce ita laya aya ce. To amma dai ba karɓi wannan ta'alil ɗin ba. Almuhimmu dai harkar wato layu ai ban kwana da su. Kuma alhamdulillahi, saboda yawan karanta tauhidi da tafsiri da wa'azi da faɗakarwa, da yau yanzu ka ga wani da laya anan. Amma da kowa ka gan shi ƙugunsa nan layu ne. Wanda ya ce sun taɓa zuwa wani gari da suka yi wa'azi, suka zagaya, aka ce wannan agaji ya zagaya da leda, duk wanda ya sai yana da laya saka a ciki, da suka cika abin nan leda huɗu. Mutum sai ya kai ce kai a gaskiya haka ne, sai tsinko ta sai ya saka ɗan agaji. Irin neman taimakon nan da ake, an ji wa'azi, mutane suka dinga tsinke ta da kambu, wani ya ce kambunsa huɗu, wani kambunsa biyar, wani nan kugunsa an sa masa wato me ake kiransa guru ya kai shida. In ya haka sai ya kwanto su gaba ɗaya sai ya saka. Sai ga da aka cika abin nan leda huɗu tsakanin guru da kambu da layu, da aka je aka ƙone su. Kaga tauhidi ya shiga kenan. Mutane su riƙe Alƙur'ani, su riƙe koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wattiwala, attiwala asirin soyayya ne, asirin ƙauna ne wanda ake yi domin akwai wanda na shina ya wata yarinya ya nemi aurenta, ya nemi aurenta, yarinya nan ko son ganinsa ba ta yi. Amma wallahi da ya ji aka haɗa mata wannan sihirin, yarinya na har nemansa take yi, yana mata wulaƙanci, sai ta kasa cin abinci sai ta gan shi. To sai dai shi matsalar idan ka auri yarinya da sihiri, sihiri kwana 40 yake yi ya lalace. Don haka sai ka buƙaci kullum kai ta maimaitawa. Su wala yuflihu sahiru haisu ata ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu. Da haka ba wani sihiri da za a yi shi ya ta tafiya dindindin. Sihiri ɗan lokaci ne kawai na jarrabawa. Kuma ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba wanda ya sai sihiri ya cuce ka in ba Allah ya yadda ya ba da izini ba. Saboda haka masu yin sihiri su auri yarinya. Akwai wanda ya gaya min ya ce, malam ina da tambaya, wallahi akwai yarinyar da na so bata so ni ba, ne mata sihiri na aure ta, yanzu kuma na tuba, na ji wa'azinku da kuke akan haramcin sihiri da tsafi, to yanzu ya za a yi? Muna nan dai zaune lafiya. To yanzu ya za a yi kenan? Na ce masa abin da za ka je ka karya sihirin. Idan ta zauna to kaga ya nuna cewa ba sihirin ne kenan yake zaune da ita ba, Allah ne ya karɓi abin nan ɗinka ya zaune da ita. In ko bayan ka karya sai ka ga ta dawo hayyacinta, ta nuna ma ƙiyayya, to sai ka sallame ta. Dama auren da kai na tsafi kai kuma Allah ya sa ka gane, sai ka je ka karya sihirin. To shine tiwala. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Shi ma ana hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi mai lamba ta 18,304. Imam Tirmidhi mai lamba ta 2072. Sha Albani ya inganta cikin Sahihul Jami mai lamba ta 3456. Wannan ita ce hujja malam ta nawa? Hujja ta biyu ko ta uku? O, ta biyu ce. Wani Abdullahi bin Ukaym marfu'an: man ta'allaka shay'an wukila ilaihi Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Wanda ya rataya da wani abu, ba ce allaka ba, sai aka ce ta'allaka, saboda zuciyarka ce take riƙe abin. Yanzu wasu layin ai ba a jiki ake sa su ba, amma dai ka alakanta cewa za su amfana ko su cutar. Akwai layin da na san ma a masai ake zuba su. Muna matasa akwai wani banɗaki a unguwarmu, kusan duk matasan unguwar na ake zuwa ake tsugunawa. Wata rana da asuba na je tsuguna, haska wannan da zan da fitila kawai sai na hango layu. Wani yayi bayan gidan nasa, tunda kun san masanda abin nan ne na yasa ne, rami ne za a yi shi zungure ne kawai a ɗora slab, to irinsa ne. Da na haska sai na hango layu. Na je na gaya wani, muka zo muka samu waya muka lallankwasa ta, muka ɗebo layin nan. Kaga san me a jikin layin nan? Tabbat ya dace. Tabbat ya nan kuma da muka buɗe ma laye ɗoyi take, sai muka fahimci kamar tawada kashi aka yi amfani da ita. Kuma an sa sunan wani da ake son a raba shi da wata, kuma mun san sunan wanda aka sa da sunan wacce aka sa, miji ne da mata. Kuma akwai wani yaro da ya ce min babarsa ta aike shi ya kai wata laya juji. Na ce masa kakka kai, koma gefe ka buɗe layar. Da aka buɗe layar har da jaɓa, kuma sunan wansa ne da matarsa a jiki. Sai muka fahimci wannan sihirin kamar ita uwar ba ta son auren wannan ɗan nata da wannan. To da ta yi wannan sihirin ya kama, da ya shigo ɗakinta sai ya ji tana warin jaɓa. Kun san dai jaɓa dama ba ta da farin jini, kyan gani ma ba ta da shi jaɓa. Shi sa ake cewa ne kamar jaɓa, baƙin jini gare shi kamar mujiya ko kamar jaɓa. So da ya shigo ɗaki ko ta shafa turare ta yi kwalliya, in wannan sihirin ya kama ta ko ya kama shi, sai ya ji tana ɗoyi. Ba wanda zai ji ɗoyin sai shi kaɗai. Kowa zai ji tana ƙanshi, kowa zai ganta da kyau, amma shi da aka yi masa sihirin ya kama shi, shi kaɗai zai dinga jinta tana ɗoyi. Malam, mutum bai da imani, mutum ba shi da imani. Shi yasa dole ne a ci gaba da karatun Kitabu Tauhid, yan uwa, saboda Allah dole a ci gaba da karatun tauhidi, saboda matsafa sun lalata rayuwar mutane. Shi yasa ce ta'allaka shay'an, ko menene, nan ba a faɗi laya ko guru ko kambu ko menene karataya, kuma kake jin wannan abin yana da tasirin yayi maka kariya ko ya jawo maka wani alheri, ko zare ne ko igiya ce ko hula ce aka baka, aka ce wannan hula an kwana ana mata tofi sata a kanka, don yanzu sun daina layu, amma sai a ce masa kawo hularka, sai a kai hular ta kwana a makabarta, ko a samu gardawa a ba su abin da za su tofa wa hular sai a bashi ya sa, ko rigan mutum a yi masa tofin alatsi ne a bashi ya sa. Duk waɗannan abubuwan suna cikin ta'allaka shay'an, an nakira fi siyaqir shart. Da haka ko menene wakila za a bashi da abin, an baka da shi ko ba za ka sha ba, tunda ba Allah ba ne, ba kuma Allah ne sa shi ya zama sababi ba. Rawahu Ahmad wa Tirmizi. Shine hadisin da muka faɗa na ƙarshe mai lamba ta 2702, Tirmizi ya rawaito shi, Imam Ahmad mai lamba ta 18304, a cikin kuma Sayo Targhib wa Tarhib mai lamba ta 3456. At-tama'imu shay'un yu'allaqu 'ala al-awlad min al-'aini. Mala ya ce layu wani abu ne da ake rataya ma yara domin tsare su daga idan mayu ko kambun baka. Lakin iza kana al-mu'allaqu min al-qur'ani, ya ce malam sai dai idan abin da aka rataya din ayar qur'ani ne, farakhasa fihi ba'd salaf, shashin magabata, wasu daga cikin magabata sun yi sauƙi cewa laya in ta alqur'ani ce zalla ba cuɗanya ta da komai ba, sun ce babu laifi. Wa ba'duhum, shashin magabata, lam yurakhis fihi, sun ce sam hatta qur'anin ma a cire, domin in an sa qur'anin ai wulaƙanta shi za a yi, tunda wani ma da shi zai shiga ɗakin karuwa. Wa yaj'aluhu, yana sanya shi, minal manhi anhu, cikin abin da aka hana, minhum Ibnu Mas'ud.
Daga cikin masu hana laya ko da ta Qur'ani ce akwai Abdullahi dan Mas'ud. Warruqa, ita kuma tawaida, hiya allati tusamma azaim, ita ake kira tofi ko tawaida. Shine abin da za a dinga karantawa ana tofa maka, ko iska ake tofa maka ko yawon ake tofa maka, shi ake kira ruqa. Wa khassa minhu dalilu ma khala min shirki, amma akwai dalili ya keɓance wacce babu shirka a ciki. La ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. Faqad rakhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-ayn wal humati. Annabi yayi sauƙi cewa ayi ruqa akan ido na mayu ko idan kambun baka, wal humati da kuma guba, kamar yadda ya zo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin Bukhari, cewa wani daga cikin sarakunan wani gari da sahabbai suka sauka a garin, sai ya zama akwai ƙa'ida da inda ka yi baƙo za ka ba shi ɗan abinci. Waɗannan mutane suka wa sahabbai rowa, sai Allah ya sa kunama ta harbi mai garin, sai suka rasa yadda za su, sai suka zo wajen waɗannan baƙin, sun san kama akwai alhakin baƙin a kai. Suka ce musu, kun iya tawaida, kun iya ruƙa? Sahabin ya ce mun iya, tunda yunwa suke ji, ya ce mun iya. Suka ce to ku yi mana ya warke sai mu biya ku. Ya ce a kawo ruwa, sai karanta Fatiha a cikin ruwa, ya ce a bashi ya sha. Aka bashi, yana sha ya warke, Allah ya karɓa. Sai aka ba su tumaki guda 40. Sai suka koma gefe suna shawara, kai wa ya ce kai wannan, ina ka samu wannan hujjar, ina dalili? Aka yi ca kansa, ba za a ci ba, ba za a sai an je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ji wannan fatawa. Aka tafi da awakin da mai rukar, aka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ga abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce, wa ma a'lamaka annaha ruqa, idribu li bi saham. Wa ya sanar da kai ita ruqa ce, ku raba haddani. To sai aka ga cewa lalle akwai halaccin tofa Fatiha ko Ayatul Kursi ko Amanar Rasulu ko wani shashi na Alkur'ani a cikin ruwa a sha, wannan yana magani. Saboda na farko ruwa, musamman ruwan sama ko ruwan Zamzam ko kuma wani ruwa mai tsafta mai tsarki, in aka tofa wannan a ciki aka sha yana magani. Tun da gashi wani sahabi yayi ko manzo Allah ya tabbatar. Kuma a cikin Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa ya ga abin mamaki game da sirrin da ke cikin Suratul Fatiha. Yace lokacin da ya je aikin haji, dama a lokacin ya rubuta Zadul Ma'ad, akan hanyar zuwa haji ya rubuta shi. Yace da ya shiga Makka sai ya samu rashin lafiya, bai samu likita ba a lokacin, sai kawai ya dinga tofa Fatiha da yawa akan ruwa yana sha, ruwan Zamzam. Yace wallahi ya ga abin mamaki, ciwon nan sarai ya warke, ya dawo fes. Da haka duk wanda ya zo ya ce masa wallahi ina fama da ciwo an rasa yadda za a yi, sai ce kaga haɗa Zamzam da Fatiha ka ga abin mamaki. Wannan ruwa ne mai tsarki, wannan kuma Qur'ani ne, maganar Allah. To ka tofa maganar Allah a cikin ruwan Zamzam ka ga abin mamaki. In ka ga bai bato daga gare ka ne, ba daga Zamzam din ba ne, ba daga Qur'anin ba ne, kai ne zuciyarka ba imani sosai, gwadawa kai. Shi ko abin gwada shi za ka yi ba dole ya yi ba, amma kai shi da yaƙini, ud'u Allah wa antum muqinuna, ba wa antum mujarribuna ba, antum muqinuna bil ijabati. Kai kana mai sakankancewa da amsawa, ba kana mai gwadawa da amsawa. In ka gwada Allah ba sai ya ƙyale ka. Amma yanzu ka kwanta a titi ka ce Allah bari in gwada ga zaka tsare ni, ko ka hausa maka rikito ka ce bari ga Allah zaka tare ni, ba wa Allah haka. Yawwa. To shi yasa wannan ya ce haka nan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani na ga cikin littafinsa Silsila, shi ma ya ce ya taɓa gamuwa da wani ciwo, sai ya zama an kai shi ko an rubuta masa ya je a yi masa aiki. Ya je likita ya duba shi a Jidda, sai ya ce aiki za a yi masa, amma aka ba shi sati 2 kamar ciwon ya tattara a guri guda. Aka ba shi magungunan da zai sha. Ya ce da ya je harami sai daina shan kowane ruwa, ya daina cin kowane abinci, ya dogara da Zamzam kawai. Kai mutane akwai malamai masu imani. Ya daina cin komai fa, Zamzam yake sha da safe, Zamzam da Zamzam da kuma Zamzam ɗin ne ya riƙe shi har sati guda bai ci komai ba sai ruwan Zamzam. Sai daina jin wannan zafin a jikinsa. Da ya koma asibitin sai likita ya ce to bari a sake aunawa. Da aka auna ba a ga ciwon ba. Yace wannan shi a kansa ya faru ba a kan wani ba, ba ga ciwon ba. In kana tambayar mutane suna gaya maka abubuwan da suka gani na mu'ujiza a cikin ruwan Zamzam da karatun Fatiha a kai, ko kuma Suratul Baqara, irin yadda take fatattakar shedanu daga gida.
Zaka san lalle in mutum ya riƙe Alkur'ani ya ishe shi.
Ba da lada.
To shine sai hujjar malanta attiwala shay'un yasna'unahu. Shi tuwala wani abu ne da ake yi a shay'un yasna'unahu, suna aikata shi, yaz'umuna, suna rayawa, annahu, cewa shi tiwala, wato tsafin ƙauna, yuhabbibul mar'ata ila zawjiha, yakan sanya mace ta ji mijinta yana santa, war rajula ila imra'ati, ko kuma ya sa mace ta ji tana son mijinta. Wato maganin soyayya. Maganin soyayya kala kala ne. Duk wanda ya samartaka, ya karatun Alkur'ani, ya zauna da gardawa, ya san abin da za a baka akwai maganin soyayya. Inda da ba abin da aka iya sai dai magana soyayya. Ba iya kalmomin soyayya ba, babu littattafan soyayya, ba waƙoƙin soyayya, ba fina-finan soyayya, sai dai maganin soyayya. Yanzu ka baka da buƙatar wani maganin soyayya. Maganin soyayya kawai samu bandaran kuɗi ka riƙe. Ka riƙe bandaran kuɗi, to kana da maganin soyayya. Rahu Ahmad Ar-Ruwaifi qal قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رويفع، لعل الحياة تطول بك. Yace me yiwa rayuwa za ta yi tsawo da kai, za ka yi tsawon rai. Fa akhbirin nasa, duk wanda ka haɗu da shi ka bashi labari, anna man aqada lihiyatahu, wanda ya ɗaure gemunsa. Akwai wata al'ada da ake da sai mutum ya sa a wa gemunsa kitso, wai alama ce ta namiji, ko kuma a kitse tsakiya, a taje nan, a taje nan, nan tsakiya kuma sai a yi masa kitso, a yi masa lallaɓi. Wasu ce suna yin haka ne saboda jiji da kai da girman kai da nuna isa. Wasu ka ce a suna yin haka ne wai don maganin ido, wai saboda kada wani ya ce ka Allah ya maka gemu mai kyau, sai ya dinga zubewa. To amma ka kulle tsakiya zai ce ka gemun nan nasa yana da kyau, in ban da wancan kullun da ya tsakiya, to da haka maye ba zai kama gemun ka ba. To shi yasa sai shari'a ta hana kulle gemu. Au taqallada wataran, ko kuma ya rataya tsarkiya, a wustan jabira ji'i dabbatin au azmin, ko kuma yayi tsarki ta hanyar goge bayan gida da kashin dabba ko da ƙashi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ma aljanu wa'azi, sun roƙe shi ya roƙa musu Allah wani abu, cewa duk sanda suka ga ƙashi Allah ya mai da shi tsoka su cinye, duk sanda dabba su ta ga kashi Allah ya mai da shi harawa ta ci. Sai Annabi ya wannan addu'ar. To da haka sai yasa ya ce wa sahabbai, ku daina katse bayan gida da ƙashi ko da zadu ikhwanikum min aljin, abincin yan uwanku ne da suka musulunta a cikin aljanu. Da haka shi yasa aka sa wannan a cikin laifi, cewa ka katsa kashi da kashin dabba ko kuma da ƙashi. Fa inna Muhammadan bari'un minhu. Duk wanda ka gan shi a haka, ka ce ba shi ba manzon Allah. Manzon Allah yana sanar da shi ba shi ba shi. Ai ko kaga a bari. Imam Ahmad ya rawaito wannan mai lamba ta 17,547 a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 7910. An Sa'id bin Jubair qal: man qata tamimatan min insanin, wanda ya ga wani da laya a wuya sai ya tsinke ta, ka idili ko ka ajali raqabatin, ladansa kamar ya yanta wuyaye ne, fakko raqaba in zaka iya. Kama an ce wannan sai sarki ko shugaba ko ma'aikacin gwamnati, kamar dan hizba, ka ya tsinke ma laya ba yadda za ka yi da shi, tunda dan hizba dama aikinsa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma yanzu kawai kana tafiya kaga mutum garjejen ƙato da laya a wuyansa, in ka kama ka tsinkin ya fara tumakka, sai abin da Allah ya yi. Kuma kai ka jawo in ya tume ka, tunda kai ka tsinke masa laya, kamata ya kai masa wa'azin da zai tsinke ta da kansa. Ce ya ka nan ya haka, me wannan? Wannan kai baka san wannan bace? Eh, na ban sani ba. Wannan duk kariyar da kaga ina samu daga ita ne. Ce haba, wannan abin ai mahaɗai ne da yawa. Kai ta masa wa'azi, kai ta jawo masa ayoyi, da kansa zai ce gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, to bari in tsinke ta. Kaga ka tsinke ta da aya. Amma in ka ce da ƙarfi zaka tsinke ta ko ba iko gare ka ba, to sai matsala ta yawa. Rawahu Waki'un wa lahu an Ibrahim. Ka san akwai ƙarfin hukuma, to wasu abubuwan zaka iya yi, amma ba ƙarfin hukuma ba komai zaka iya ba. Yanzu da ba ina sa a kamo boka ba, yanzu zan sa iya kamo boka? Yanzu na ga boka sai dai masa wa'azi, amma da sai ce a je a ɗauko min shi.
Kuma kafin ka ce mai an dire shi a gabana. To shi fawa, ita fawa ta gwamnati daban take, ba yadda mutum zai da kai saboda hukuma ce ta baka iko, kuma za ka je ka dire shi a gaban alkali, alkali kuma yanke masa hukunci. Amma yanzu a matsayinka na individual haka kawai, in ya kai ka kara sai a ce ka yi disturbing din personal, menene ake kiransa, ka shiga cikin harkokinsa na saboda haka in ba sa ka ci ba sai ka kwana a kurkuku. وعن جبير عن سعيد بن جبير قال: من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبة. رواه وكيع. وله عن إبراهيم قال: كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن. Yace sun kasance suna kyamar ko suna kin a saka laya gaba ɗaya, ko da laya ta Alƙur'ani ce ita ma ka a sa ta don girmama Alƙur'anin, kuma da irin yadda ake wasa da laya da yadda ake shiga da ita gurin najasa da ake wulaƙanta ta, ko ayar Qur'ani ce ai bai kamata a wulaƙanta ta ba. Maimakon haka a tofa ko a karanta. Fi masail al'ula tafsirin ruqa wa tama'im. Mun ji fassarar ruqa da tama'im. Me fassarar ruqa? Shine tawaida, tama'im kuma layu. Wasaniya tafsirin tiwala. Mun ji me tiwala, shine asirin soyayya. Asalisa anna hazihi salasa kullaha min ash-shirki min ghairi istisna'in. Waɗannan ukun duka suna cikin shirka ba tare da togaciya ba, sai wanda shari'a ta togace, kamar wato shi ruƙa ɗin da aka yi ta da izinin Allah ko da aya Alƙur'ani. الرابعة أن الرقية بالكلام الحق من العين والحمة ليس من ذلك. Sanin cewa tofi da magana ta gaskiya kamar hadisai saboda kariya daga ido ko guba, wannan baya cikin shirka. Alkhamisa anna tamimata idza kana min alqur'ani, ita laya idan ta Alqur'ani ce, qad ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani, hal hiya min zalika amla, tana cikin shirka ko bata ciki, ko tana cin abin da aka hana ko bata ciki. Sai malai ya ja layi a nan kamar yadda bayani ya gabata. As-sadisatu anna ta'liq al-autari, rataya tsarkiya wanda jijiya ce ta dabba ko jiki na dabba ko namanta ko kitsanta ko kashinta, ko wanda ma ke yin laya kashi kawai za a rataya ma a wuya shine, ko haƙorin hauren wani dabba sai mutum ya laya da haure, ko ba kwa gani laya ce amma haure ne. Ana ta'liq al-autar alal dawabi, sanya wannan a jikin dabbobi, min al'aini, don kariya daga ido, min zalika, shi ma yana cikin shirka. Asabi alwa'idu shadidu, wato narko mai tsanani, alaman allaka wataran, a bisa wanda ya rataya tsarkiya. Athamina fadlu sawabi man qata tamimatan min insanin, falalan wanda ya iya tsinke laya daga wuyan wani. Amma mun faɗa cewa sai da iko, ko sai da ikon gwamnati, sai kana da iko ko alƙali ya sanar cewa an naɗa ka mai tsinke laya, to kaga sai a baka jami'ai, sai ka tsaya bakin kasuwa ko sai kai da gari kaka muga akwai guru ko ka mu cire shi a sa a cikin buhunta. Za akwai wata ran da an yi zuba nan, akwai wani shakkiyanci da yara suka dinga, sai suka dinga sa awarwaro, sai su sa sarƙa, su sa ɗan kunne, su sa wani abu a jikin gashin su haka. Da na tura bakin gidan zu, na ce duk wanda aka gani da shi a tsinko min shi. Buhu nawa aka kawo min lokaci? Buhuhuna aka shigo da su ofis ina, buhuhuna an ciko su na matasa. Sannan masu tara suman nan su yi wani irin taikwana nan, taikwana nan, taikwana nan, kai da gani ka san shakiyanci ne, kan ya rasa ka rasa inda ya dosa. Su ba nan da nan tanadi wanzamai, na ce duk wanda aka gani a dire mun shi na ya masa aski. Kafin ka ce me malam, an tara su ma buhu buhu. To in kana da ƙarfin hukuma za ka iya hana munkari da yawa, ba abin da ya shafe ka. Amma yanzu kuwa in ka ga wani ka kama masa suma, sai ya waje wajen alƙali ya ce ya ja mun suma, sai alƙali ya ce wace ka ja masa suma? In ba ka da bayani sai ya ce to ka ba shi haƙuri, ko an maka tara, ko a yi ma ɗauri, ko a ce a je a aje ka sai rana kaza. Kaga shi yasa yanzu sai dai kai ta wa'azi, kai ta faɗa. Ka gani? To alwa'id shadid ala man allaka wataran, fadlu sawabi man qata tamimatan min insanin. التاسعة أن كلام إبراهيم لا يخالف ما تقدم من الاختلاف.
Magana Ibrahim ɗin nan da ya ce kanu yakrahuna, sun kasance suna ƙin wato tama'ima kullaha min alquran wa ghairi alquran, wannan baya kora cewa akwai saɓani akan layar da aka yi ta da Qur'ani zalla, inji Malam Abdulwahab, Muhammad bin Abdulwahab. Li'anna muradahu, domin abin da yake nufi ashabu Abdullahi bin Mas'ud, yana nufin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, makaranta Abdullahi dan Mas'ud su ne suke fatawa cewa a nisanci laya kowace iri. Amma akwai makarantun wasu sahabbai da suke ganin in Ƙur'ani ne zalla kuma za a kiyaye martabarsa, wanda da wuya, suna ga ba komai a sa ta Alƙur'anin, wanda kuma mu mun zaɓi cewa a batta ɗin shi yafi saboda halin da muke ga laya tana ciki. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada. نحمده ونستعينه.
دعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wannan ya ce, salam, Allah shi gafarta malam, Allah ya ƙara mana imani. Malam, maƙeran azurfa da gol ana ba mu aikin zobe mai hatimi, sai a ce mana sai ka yi azumi za ka yi aikin. Malam, menene hukuncin haka? To ka ji tsafi ya shigo. Na farko, shi kansa yi ma zobe hatimi, shi ma ana haɗa shi da wani tsafi ko sihiri ko wasu sunayen aljanu. Su suke bayar da ranar da za a yi zoben da wanda zai zoben da kuma abin da za a yi da zoben. Shi ma zoben ai ana mummurɗa shi, ana yin wasu tsafi da shi. Akwai wanda in ya murɗa zobensa sai abin da ya ci in ya murɗa zobensa. Shi yasa hatta zoben soyayya da ake yi, Sheikh bin Usaimin ya magana kan zobe da ake sawa na soyayya. Ya ce idan mace ta sa zobe ko miji ya sa zobe, ya ce to kala zai iya zama kala huɗu. Akwai zoben da na shirka ne, an haɗa shi da shirka zoben shi ma a cikin wannan wata laya ce, a cikin wannan Hatim wani nau'i ne na laya. Ya ce man allaka shay'an, kaga shi yana ya zama wannan. To wannan ka dogara da shi cewa shi ke jawo soyayya ko shi ke jawo kasuwa. Akwai ma 'yan bal da ake ba su. Akwai wani ɗan bal da aka ce masa da wace kafa kake buga bal ta shiga raga, ya faɗa, aka ce to za a je a buɗe kabari ya zura kafa a ciki ta kwana. Ce kai, ina an aka riƙe fa, wai aka ce aka maka sa wannan asirin, in dai ya buga bal golan ba zai ganta ba, sai dai ya ji ta a raga kawai. Ka san shi matsafi abin da kake so shi zai fito maka da shi. In ya kai mai son kuɗi ne, sai ya gaya maka na yadda ake samun kuɗi. In ɗan kai ɗan siyasa ne, sai ya gaya maka na cin zaɓe. In kai ɗan kasuwa ne, sai ya gaya maka na jawo kwastoma. Ai shi ma ƙur'anin ba an dinga yin wasa da shi ba, sai a duba gurin da ya yi wani munasaba da wani abu, kamar wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, sai a ce a wannan aya ka sha ta kafa kaza tana jawo aji ana son ka. Ko kuma kana son jama'a su dinga taruwa a rumfaka kana ciniki, sai ya fi a fa jama'a na hum jama'a, sai a ce ka je ka ɗebo ƙasar kan hanya, mahaɗar hanya, sai ka zo ka haɗa, sai ka jiƙa, sai ka yi fa jama'a na hum jama'a. Ko maganin rashin tsagewa katanga, la yastakhlifannahum, ya ka zagaya ta a jikin katanga ba za ta tsage ba. Da irin waɗannan suna nan a kasuwa, za a ce ka sa laya a wannan rumfar maganin kasuwa ce, ka sa laya a jikin wannan wulbaran da kake turawa za ka sayar da abin da ka sa a ciki, ka sa wannan zoben. Ita to akwai wannan.
Akwai kuma wanda mujarradin koyi ne da nasara, ranar aure sai a zo a miƙo ɗan yatsan mace a sa mata zobe, namiji ya miƙo a sa masa. Shi yasa an za a ɓata sai a cire zoben, wai da an cire zoben to aure ya mutu. Ice wannan shi ma akwai shiririta a ciki da shirme. Sannan akwai wanda ake yin zoben amma sai a yi na gwal kuma, ba a sa shi akan waɗannan ƙa'idodin ba, amma na gwal ne. Yace to nan ya haramta ne saboda zoben gwal ne namiji ya sa banda mace, mace an halatta mata ta sa zoben gwal banda namiji. Yace amma in ba waɗannan mahazura ɗin guda uku, kawai zobe ne kawai kaga kana son mace ka bata zobe, tana son ka ta baka zobe kasa, ba tare da koyi da nasara ba, ba tare da cewa zoben nan shine soyayya ba, shine auren ba, ko ba tare da cewa wannan zoben shi zai sa a zauna lafiya, in babu shi aure zai lalace ba, to kaga anan sai a kiyaye wannan. Da haka irin wannan aikin da za a ce maka kai mai gini sai rana kaza ake so ka zo kai ginin kuma kana azumi, to kakkaje. Ko kai dan kasuwa ne a ce ba za a sai kayanka ba sai lokaci kaza, kaga an sa ka akan wani tsari na yin tsafi ko na cirar maganin tsafi, to sai ka ce to ni na fasa ma siyarwa. Wani ce Allah ƙara malam lafiya, malam mamata ta bani wani magani ta ce na zuba mishi turare na shafa a jikina, wani kuma na yi turaren hayaki. To kaga duk dai an zo gurin shi turare ayin dai ba na jin kanshi ba ne, to mafi yawa na aljanu ne, su suke bayar da nau'ukan abin da za a haɗa. Shi yasa duk masu amfani da aljanu wanda su ne ruhanai, su ne dai ruhanai. Kaka ji an ce mutum mai ruhanai ka ɗauka wani abu ne daban. Mai aljanu, mai ruhanai, mai iskokai, mai mutanen ɓoye, mai ƙwanƙwamai, mai fatalwu, mai kaza, duk dai abu ɗaya ne. Saboda aljanu, kowane aljani akwai nau'in turaren da yake so, sai ya faɗi shi da kansa, zai faɗa wanda za a harhaɗa in aka yi turaren sai ya zo. Akwai wani tsafi da ake na neman kuɗi, ni na san shi ma a rubuce. Idan ka zo ka harhaɗa abubuwan, ka zo a ɗaki ka fara ginsa, sai ka ga ƙafa ta faɗo, sai wata ƙafar ta faɗo. Aljani zai dinga zuwa maka ne gaba-gaba, sai ya haɗu. In ya haɗu kuma sai ya sharo da gudu kamar zai taka ka, wani a doki zai zo sai ya yo kanka, to in baka firgita ba shikenan sai ya zo ya kwabo a gabanka, sai ce me kake so? To kai ma in ƙaramin ibilishin ne, kai ma sai ka faɗi naka. To sai ce to dama haka ake yi, kai ka faɗi naka, mu mu faɗi namu, saboda ka shigo layi kai ma yanzu ka zama tantiri. Kaga wannan bai halatta ba. Wani ce Allah ƙara malam lafiya, malam akwai wata laya ko guru da ake sakawa yaro jarirai maganin ido, idan yaro ya fara fidda haƙori to ba zai yi zawo ba. Amma kuma layar malam wata jijiyar itaciya ce ake tufkawa a yi guru, kaji ba? To a tsinke ta. Abinda za a karanta ma yaro, u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wani guri ne yake masa ciwo a ce bismillah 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 u'izuka billahi wa kalimatihi min sharri ma tajidu wa tuhazir, kafa bakwai. Amma a tsinke wannan gurin karmakalla. Ina da dukiyar marayu a hannuna, sannan kuma ina yi musu aiki na gini da kuɗin, amma ina ɗaukan wani ɗan kuɗin kaɗan domin wahalar da nake yi saboda ba ni da hali. Wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ba kai zaka ɗauka da kanka ba, wani zaka nema, mutum biyu ko uku ƙwararru, sai ka ce da Allah ina da tambaya, idan aka ba mutum 500,000 ko miliyan 1 ya juya, sai aka samu ribar 50,000, kamar nawa kuke ganin ya kamata ya zama ladan mai juyawar? Kaga ba san ranka ce. Sai suka ce ladan mai juyawan nan zai iya zama 20,000 a cikin. To kaga yanzu da fatawar masana kake ɗaukan 20 ɗin nan, amma kai za ka ɗauka da kanka, zuciyarka ta iya cewa ɗan matsa gaba, ɗan ƙara, ɗan ƙara, wata ran sai ka ji an nema an rasa. Shi yasa Allah ya ce wa man kana ganiyan, amma kana da kuɗi, kana da miliyan 100, Sai aka baka dukiyar maraya miliyan 10 ka saka a cikin naka ka juya musu, to me za ka yi da nasu? Wa man kana ganiyan, Allah ya san wani mai amana ne amma bai da wadata. Ko ba a san a baka ajiyar kuɗi ba a gaya maka naka ba, don sai son zuciya ya shigo. To kaga a nan an baka dukiyar maraya ka juya, sai aka ce to kai kuma ga naka a ciki. Ɗan kaɗan dai na a cikin ribar wannan babu laifi, amma ba da kanka za ka yi ba, ka nemi masana. Shine ma'anan bil ma'ruf, a saka shari'a a ciki, a saka wani su yi maka fatawa. Wani ya ce, Allah ƙara malam lafiya, na kasance tun ina ɗan shekara 7 babata take ta umarta ta da rinka yin sallah, amma ba na yi. Sai bayan ta rasu ina ɗan shekara 25 sannan na fara sallah, kuma na san addu'ar ta ce. Tambaya, ya zan rama sallolin nan? To fatawar rama salloli fatawa ce da aka samu daga malamai kashi biyu. Akwai malaman da suke ga wannan salloli naka tun daga ranar da ka balaga har zuwa lokacin da baka yi ba, shekara 7 ne ko 10, to sai ka lissafa duk shekara ana bin ka sallah raka'a kullum raka'a 17 so 360 nawa? 17 so 360 ko 5 sau 360, 5 sau 360 nawa? Eh? 2800, 1800, ɗari na ba raka'o'i ba, biyar, sallolin biyar, raka'o'i 17 bakwai ne, 1800 su ne yawan salloli. Amma duk wata biyar, 1800. To 1800 sallar da ake binka ta kowace shekara. To su malaman mazhabin Malikiya sun ce in kana rama biyar biyar, kullum kana rama biyar, to kamar ba kai sakaci ba. Ma'ana da an gama azahar sai ka tashi ka yi azahar ɗaya ta ramuwa, da an gama la'asar sai ka tashi ka yi la'asar ta ramuwa, da an gama magariba sai ka yi magariba ta ramuwa, da an gama isha kana yi duk sallar da kai ɗaya sai ka rama ɗaya. Wasu ka ce a'a, in tana da yawa ka dinga rama biyar biyar, ma'ana kowace ka dinga yin biyar, ta kwana 5 za ka dinga yi a rana ɗaya. Ka yi azahar biyar, magariba biyar, isha biyar, asuba biyar. To amma wannan abin da ake gudu kamar fa sabon tuba ne. Mutumin da ya shekaru bai sallah ba, ka ce ya yi ta yanzu kuma ya rama ta baya, in ba sa aka ci ba. Shi yasa ina son ra'ayin mazhaban Malikiya sosai akan da suka ce lalle wanda ya sakaci bai sallah ba ya rama. Wannan ra'ayin yana burge ni. Amma kuma in na duba a aikace ga waɗanda suka yi sakaci ba su yi sallah ba, da wuya ka samu wanda zaka ce masa kai ta yanzu ka rama ta da kuma ya iya jure maka akan biyun baki ɗaya. In ba sa aka ci ba sai a yi biyu babu. Da aka yi sa na fi ba da fatawar malaman da suke ganin in dai har da gangan ka bar sallah lokacin ta ya wuce ko kai, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka sai dai tuba kawai, kai ta tuba, kai ta tuba a bakacin sallolin da baka yi ba, amma Allah ba zai karɓa ba ko kai dan baka yi a lokacin da ya sa ka ba. Sabanin wanda bacci ne yasa bai sallah ba ko mantuwa, wannan sai ya yi ta, shine lokacin ta ba shi da kafara sai wannan. Shin macen da take yin jinin al'ada za ta iya karanta Alkur'ani ta hanyar budewa a handset? Ƙwarai, handset dama ai ba shi ba a taba handset ce da alwala. Waye ce za a ɗauki handset sai da alwala? Saboda wannan Qur'ani da kuke gani a cikin waya application ne. Shi kuma application shine abin da za ka iya gani da ido amma ba za ka iya tabawa da hannu ba. Kamar cikin kaset ne. Yanzu dan an yi ɗauki Alkur'ani a jikin kaset, wannan kaset ɗin shi ma Qur'ani ne? Na'am? Yau wato haka nan cikin memory, cikin memory dan an sa Alkur'ani izu 60 a memory, kaga wannan memory ba za a ce ba za a shiga ban ɗaki da shi ba, tunda ai memory ne, ba a ganin abin sai an kunna yake aiki. To haka nan wanda yake cikin kwakwalwarka, kana da izu 60 a kwakwalwarka, ba za a ce ba za ka shiga ban ɗaki ba tunda da izu 60 a kanka. To shi ne. Wanda ya ce, malam, an koyar da mu cewa Muktarin sallar la'asar na farko shine daga farkon gotawar rana, amma na ji wani malami yana cewa wai ƙarfe 2 da mintuna ya fi, saboda wai lokacin ita sallar ta nuna, kuma hakan ya fi. Ta nuna ta to. Su salloli guda biyar ɗin nan, akwai wacce aka fi son a yi ta da lokacin ta yayi a yi ta, wacce ce? Na magariba da asuba. Ko da yake asuba a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, ya yi ta a lokaci biyu. Ya yi ta asuba na ketowa, kuma ya yi ta bayan gari ya ɗan yi sha. Da haka sai ke cewa baina haza baina hazaini waqatun, tsakanin wannan da wannan lokaci ne. Ma'ana yayi a farkon lokaci, yayi a ƙarshen lokaci. Sallar azahar ita kuma an fi so da an lokaci yayi a yi ta, sai dai akwai zafin rana sai a ɗan jinkirta ta. Sallar la'asar an fi so da lokacin ta yayi a yi ta, sai da zafin rana sai a jinkirta ta. Sallar magariba an fi so da lokacin ta yayi a yi ta, ita ba magana biyu. Sallar isha kuma in jama'a sun taru da wuri a yi da wuri, in sannan yi jinkiri ana wani darasi to a bari a yi. Fa innahu la waqtuha laula an ashukka ala ummati. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitowa sai irin wajen 10 nan na dare, har sahabbai sun fara bacci, a raqadan nisa'u was-sibyanu ya Rasulullah, sai ya ce innahu la waqtuha laula an ashukka ala ummati. To da haka sallolin da kake gani ɗin nan akwai kowace tana da lokaci mai faɗi. Kawai abin da ba ma so, kada mai yi ƙarfe 2 ya zargi mai yi ƙarfe 1. Wancan shi ya yi maza ya sauke nauyi ne, kai kuma ka bar nauyin a kanka, saboda waƙatun ne muwassa. Akwai abin da ake kira wajibin muwassa, wato wajibi ne amma yana da yalwan lokaci. Za ka iya yi a farko, za ka iya a tsakiya, za ka iya yi a ƙarshe. To amma kai a farko ya fi son kan wani abu ya bujiro maka baka riga ka yi sallah ba ya zo ya shiga matsala. Da haka shi yasa da ka yi sallah sai ka ji ka a nutse, duk abin da za a yi sai a je a yi. Amma inda bashin sallah kanka wani abu zai iya bujirowa ba kai sallah da wuri ba kuma ya zama matsala. So kadda mutum ya ce ai mu da muke yi ƙarfe 1 mu ne akan daidai, masu yi ƙarfe 2 ba daidai suke ba, wannan shine kuskure. Wanda ya ƙarfe 2 daidai, wanda ya ƙarfe 1 daidai, in dai lokaci ya yi kai sallah daidai ne. In ka bari sai tsakiyar ta ya zo kai daidai ne, in ka kai ta kusa da ƙarshe daidai ne. Abinda ba a so lokaci ya fita ba kai sallah ba, ko kuma ka bari sai dab da lokacin, shine munafiki. Shi munafiki sai ana ƙir zai fita sai ya zo ya yi ta da gudu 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 gudu, da haka babu nutsuwa a cikin sallarsa, sai ya yi ta irin caccaken kuciya. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika.